شيء. أعوذ بالله السميع العليم ولا عاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقداب فريد دهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمان 74 daga cikin rimahu insha Allah. Wa minha ma samitu min shehin, daga cikin abin da na ji daga wajen shehi, ƙala radiyallahu ta'ala anhu, ƙala ya ce, kana li ba'dil mashayikhi muridan sadiqan. Akwai wani shehi yana da muridi sadiki, fara da an yamtahina sidiqahu, sai ya so ya jaraba gaskiyansa wata rana. Faƙala lahu, sai ya ce masa, ya fulanun, ya kai wane, sai kira shi a muridin, a tuhibbuni, kana so na? Ƙala na'am, sai ce ya saidi. Ƙala lahu, sai ce masa, man tuhibbu aksar, ana au abuka, wa ka fi so, ni ko babanka? Faƙala, sai shi muridin ya amsa masa, anta ya saidi, kai ne shugabana. Faƙala, sai ce, a faraita in amartuka an tatini bi ra'si abika atudini, idan na ce ka zo min da kan babanka za ka bi ni cikin umarni? Ƙala, ya ce, ya saidi, fa kaifa la adiuka, ya ba zan bi ka ba, walakin na sa'ata tara, to amma za ka gani. Fa zahaba min hinihi, sai ya tafi a lokacin. Wakana zalika, wannan ya kasance ba da an raƙadan nasu, mutane sun kwanta bacci. Fata sawwara jidara darihim, sai ga gidansu, wa ala fawqa sadahi, ya hau saman gidan. Suma dakala ala abihi wa ummihi fi manzilihima, sai shiga wajen mahaifan. Fawajada abahu ya qadi hajatu min ummi, sai ya sami mahaifinsa da mahaifiyarsa. Falam ya mahalhu, bai jinkirta masa ba, hatta ya faraga min hajatihi, har ya gama bukatarsa. Walakin baraka alaihi wa huwa qaumihi, sai faɗa kansa yana wajen tare da mahaifiyarsa. Faƙaɗa rasu, sai sare kan. Wata bilin Sheikh, sai ya zo wa shehin da kan watsarahu bai na yadaihi, ya jefa masa gabansa.
Faƙalau, sai ce, wai haka kai canka, a taitani bi rasi abika, ka zo min da kan baban naka ne? Faƙala, sai ce, ya saidi, na'am, ha huwa haza, gashi nan nan. Faƙala ya ce, wai haka kai tonka, ina ma kunta mazihan, ai ina maka kaman wasa ne. Mazihan, me zan fasaranta shi? Kaman ba, yes, mazihan. Faƙala wani muridu, sai shi muridin ya ce, amma ana ni fa kullu kalamika indi la hazbi, duk maganar da ka faɗa min ba wanda nake ɗaukar sa hazulu ya shishen magana. Faƙala Sheikh, sai shehin ya ce radiyallahu anhu, unzur, to ka duba, hal huwa ra'su abika, to kan na baban naka ne? Ba komai, ba komai. Hal huwa ra'su abika, to kan na babanka ne? Fa nazar al muridu, sai muridin ya duba, fa iza huwa laysa bi ra'si abihi, ashe ba babansa ba ne. Fa qala lahu shaykhun, sai shehi ya ce masa, ra'su man huwa, wannan kan waye? Fa qala, ya ce, ra'su fulani la'alaji, wane ne mai ba da magani? Qala, ya ce, wa kana ahlu madinatuhum, mutanen garin, ya takhizuna al'uluja kathiran bi manzilati al-abid sudani, wani baki ne wanda ya zo garin amma yana ba da magani, da shi aka same su da mahaifiyar. Ƙala ya ce, wa kana abuhu ga'iban tilkan lailat, lokacin babansa ya yi tafiya a wannan daren. Fahanatu zaujatu fil firashi, sai matar ta yi ta ha'inci ubansa. Wadat alajan kafiran, sai ta yi alƙawari wa wannan mai ba da maganin kuma kafiri ne. Wa makanahu min nafsiha, ya ta baya shi kanta. Wa kushifa Shehu, shehin yana gani. Bizalika, a wannan fara sallar muridi la yaqtiluhu, sai ya ce muridin, sai ya tura shi je kashe shi akan babansa ne. Amma ya yarda baban ne, amma wani kafiri ne, uwar ta ha'inci mijinta. Ala sifati sabiqa liyamtahina sidqahu, kamar yadda aka fara imtihanin gaskiyan shi muridin kenan. Fa'alima, sai ya sani annahu jabalun minal jibali, dutse ne daga cikin dutsuna, wato tsayayyu ne. Fakana warisu sirri, sai zamo shi ya gaji sirrin wannan shehin bayan komawansa. Wal mustawla ba'dahu ala fatahi, shine zai karɓi bayansa, shi zai karɓi fatahin da Allah ya bawa shi shehin. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu, Ubangiji shine mai datarwa. To irin wa'innan abubuwan yana daga cikin abubuwan da izala take ta wa mutane sharri akan haka. Kuma duk wa'innan abubuwan kasantattu ne, eh, kasantattu ne sosai. Ana sanin abubuwan sosai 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 sosai, ana sani, ana sani. Ilimin da Allah ya yi wa mutane ba irin kowa ba ne abin da Allah ya yi wa mutane. An buɗa wa wasu bayin Allah abubuwan da ba a zato, an buɗa musu, suna sane. Su kuma sai suka zo suka yi wa mutane zirin mahaukata, suka shiga musu gonan da ba su sani ba, suka nuna sun sani, suna tare da gonan.
Allah ya kiyaye. Qala wa minha, daga ciki, anni samitu shekha, na ji shehi radiyallahu anhu ya qulu jaa ba'dul muridina li shehin arifin, wani muri barin wasu muridai sun zo wajen wani shehi arifi, faƙala lahu, sai suka ce masa, ya sayyadi, ya shugaba, alƙabulu lillahi azza wa jalla, ƙabuli daga Allah ne. Faƙala na'am, sai ce eh. Fa'amarhu bil maqami indahu, sai ce su zo su zauna, wani uqufu ala khidmati, su yi hukunci su zauna su yi masa hidima. Wa dawul mishatu fi rasi kauratan hadida za'ida, sai ya ba su wani abun nan naɗi-naɗi tare da shi, la nafa fiha, ba amfani ciki, illa taskilin musahati, sai dai nauyi. Wa kana muridu, shi kuma muridin, huwa warisu shehi, shine warisin shehin, amma bi sharadin, da sharadi, Allah yanta biha likauratul hadidi, kar ya duba da naɗin wannan ƙarfan almaskura. Fainin tabaha, in ya faɗaka, wa ƙala, ya ce ma fa'idatuha, me fa'idata, wali ayi shay'in tusla, wani abu da yake gyarawa, wala ma'ana laha, ba ta da wani ma'ana illa tasaqquli, sai dai nauyin. Fa innahu la yarsu minhu shay'an, idan ya gane wannan nadin da aka bashi na kauran na hadidin, in ya ce ba wani abu sai dai nauyin kawai, to ya faɗi. Idan ya ɗauka ya ji nauyin bai ya gane ba komai, jarabawa aka masa, to shikenan. In ya shiru ba komai, amma in ya faɗa ya faɗi. Kala radiyallahu anhu, sai shehin ya ce fa baqa fi hidimatihi, ya zauna cikin hidimarsa saba sinina, shekara 7, wa huwa yahdimu bil fas, yana hidima da gatari, wala tuharak lahu urqat waswasi, amma bata tsinke masa urqu waswasin, wato jijiya na wanda shaidan ke shiga jiki ba, na waswasi, wala hazatu awasifur yahi shaitan, kuma awasifur ya na shaidan bai kawar da shi ba. Wasaratul kauratul mazkura, sai wannan kauran ta kasance bi manzilatul adami, kaman babu, allazi la yura la yasma'u bi, baya ji baya gani da shi. Fa hazi halatu sidiqina, ya ci jarabawan, ya ci nasaran. Wal muwafiqina, Allahumma ka ja'alna min al muwafiqina. Qala, ya ce wasamitu, na ji shehin ya kula yana cewa kana da ba'd al-arifina billahi, a cikin arifai akwai wani muridan, akwai wani muridi sadiqan, mai gaskiya, wa kana huwa warisu sirri, shine wanda zai gaji sirrin shi shehin. Fa ashhadu Allah ta'ala, Allah ya yi masa shaida min shehi, daga shehinsa, umuran kasiratun munkiratun, amma ya zo da shehin ya nuna masa waɗansu al'amura masu yawa, amma kuma ya kamata ya masa ya yi inkari wa shehin. Wa ma zalika, tare da haka, falam ya taharak lahu wa sausun, ya jaraba shi, a nuna shi waje kaza ya ci jaraba, a nuna shi waje kaza ya ci jaraba, shine kasaratul munkirati. Falamma mata shekhahu, lokacin da shehin ya rasu, wa fata Allah ta'ala alaihi, Allah ya masa fatahi, Shahada tilkal umura, sai ya kalli duk wa'innan jarabawa ne, wa alima, sai gane anna sawaba, gaskiyan abin da ake umurtansa yayin, yana ganin abin inkari ne, sai yin haka, sai a ce yi wani abu sai yin, amma kuma ana inkari, ya kamata yi inkari ne, sai ya daure yi, sai ya bayar rasuwan shehin, sai ya gane duk abin da aka faɗa mar ɗin haka ne, haka ne. Wala sai fiya ma yunkiru shar'an, babu wani abin da shari'a ta yi masa inkari, illa ana ishtabahat alai, an yi shubha ne, abin yana kama da ya kamata a yi inkari ne, amma babu inkari. Wannan babin yana daga cikin babin da yake wahalar da bayin Allah, su wanda suke tafiya a kan hanyar ma ba wai ba izala ba,
Su ahalin abu.
Ahalin abun suna shan wahala akan wannan.
Jarabawa ce.
Saboda ai waɗalif murabbiyan khabiran nasihan kamila yarfanin imaman salihan maliku nafsaka fala tudabbir wa kun kamayitin dawaman, wa kun kamayitin, ka zamo kamar mucece, in an ce ma kawai kai ba ka gyara ba tusli fa hadawun li shehin, kuskuren da kake ganin shehin naka yayi a qawamuwa liyaku min al-murid, nashin shine gaskiya, shine mafi dacewa inda lamuri inda mana akal, in mutum yana da hankali. To wannan su ne wannan mahallatul imtihan, mahallatul imtihan. To shehin da zai zo kana ja yana ja, kana ja yana ja, to ta ina za ka samu abin da yake wajensa?
An tsira tun ba a je ko ina.
Ba je ko ina ba. Daga cikin wannan imtihanin sai shi muridin ya ce, annal imra'ata, akwai wata mace, kanat mina jirani sheikh, tana daga cikin makusantan gidan shehin. Wa kanat tuskaru bisu'i, amma ana nasabta ta da ba mutum mai kirki ba ne. Wa kana muridi ya rufe shasa, shi kuma muridin ya san siffanta, ya san matar. Ma'ana wa kana li shehi imra'atun, shehin kuma yana da wata mata ala suratiha, kaman su ɗaya. Walakin al-murid, sai dai shi muridin la ya'rifaha, bai santa ba. Bai san matar ba.
Bai san matan shehi.
Bai san matar shehin ba, amma kuma suna kama da wancan matar. Wa kana li shehi, shehin yana da mawdi'an guri ya halu bihi baina baba darihi wa bainal buyuti, gurin da yake zama yana kadaita tsakanin cikin gidansa da kofan gidan. Wa kana muridu, shi kuma muridin la yablughu ilaihi, baya zuwa, baya isa wajensa, wai na ma ya kifu bil babi, iyakansa wajen tsayuwansa ƙofa. Fattafaka, wata rana sai an yi gamo, an dakalatil mar'atul mashahura, wannan matar mashahuriya wanda ya santa mai suyin ko an dakalatil mar'atul mashahura bisu'i alal muridi, sai ta shiga wajen muridin, wa huwa bil babi, shi kuma yana ƙofa. Fajazat lidar, sai ta buɗe, sai ya buɗe, sai ta shiga, sai ta wuce ta shiga gidan. Wata faka, sai ya dace an harajat imratu shekhi, matan shehi ma sai ta fito, shabihatun biha, sun yi kama. Fadakalat ala shehi lahlawa, Sai ta shiga kuma ɗakin halawa. Kaga ta shiga gidan shehin, ya ganta, bai san tana akwai matarsa wadda take cikin gidan.
Wadda suke kama da
Sai kuma ta cikin gidan ita kuma sai ta fito ɗakin shehin a waje.
Wannan jarabawa ta girma.
Wa kana Shehu, shi kuma shehin arsala ilaiha, ya aika gare ta liya qadi hajatahu, dan bukatarsa da ita. Fadakalat, sai ta shiga. Wa qama ilaiha Shehu, Shehu ya kusance ta. Umarat shabihatin biha, sai wannan mai kama da ita ta wuce nahawul buyuti, wajen ɗakunan. Faramal muridu bi basari ila halwatin, sai duba ƙofan ɗakin shehin, fara almar'atu, sai ga matar ma a shehi tare da shehin, waye qadi hajatu minha.
La ilaha illallah.
Matsayin matarsa. Fama shakka, amma bai yi kokonto ba.
Allahu akbar.
Annaha mashhuratun bisu'i, amma ya san cewa ba mutumin kirki ba ne.
Ba mutum ne kirki.
Ya san haka ya santa.
Na'am.
Amma babu wani abu. Warabadallahu ala qalbihi, Allah ya riƙe zuciyarsa, bai shakka akan komai ba. Falan yastanfazuhu shaytanu, shaydan bai samu nasara kansa ba. Summa harajatil mar'atu, sai matar ta fita. Wahanati salatu, sai lokacin sallah kuma yi. Faharaje Shehu lissalati, sai shehin ya fita wajen sallah, wata ya mama ya taimama. Wa kana bihi mardun mana'ahu min al-iktisali.
Allahu akbar.
Ba shi da lafiya kuma baya da zai yi wanka. Fa ma shakkal muridu, muridin bai shakka ba, anna sheha ta yamma mai min gere darare, bai ji ai ba wani dalili na rashin lafiya ya yi taimama, bai faɗa haka ba. Warabadallahu ala qalbil murid, muridin ya Allah ya sa ya ci jarabawa da yi. Wa kana bi shehi mardun, kuma shehin yana da rashin lafiya, mana'ahu min habami da'ami, abin da yake in ya ci abinci, in abin da ya ƙara kan ƙoshi shine habamu da'am. To akwai gamba, to akwai gamban ciki da ya same shi. Fasana lahul ma falnisa, sai aka haɗa masa wani ruwa na magani, asaruhu, wanda aka tatso shi. Wa taulahu bi ma'ihi, aka zo masa da ruwa la sharibahu dan sha. Fadakala la muridu, sai muridin ya shiga, ko waje da huwa sharibu, sai ya samu wannan maganin da gamban cikin yake ya sharibu yana sha, sai yana ganin giya ne. Fa ma shakka annahu hamru, amma kuma bai shakkan cewa, bai ce giya ba ne, ga wancan, ga wannan, ga wancan.
Ga wancan abu, ga wannan, ga wannan, la ilaha illallah.
Warabadallahu ala qalbi falam yataharrak alayhi alwaswasu, babu wani abu da yi. Falamma fataha Allah ta'ala alaihi, lokacin da Allah ya masa fatahi, alima, sai ya gane annal mar'ata allati wada'aha shehu imra'atu, matan nan ne ke zaton an yi fasikanci da ita, matarsa ce. Eh, eh. La mar'atul mashhura bil bisu'i, ba wannan matar wanda yake zaton mutumiyar banza ba ce, ba haka ba ne. Walima, sai sani an na tayammumul ladhi fa'alahu Shehu, wannan taimaman da yayi lidararin, akwai cuta ne, kana bijasdihi, a jikinsa, ba ya yi taimaman ba ne.
Saboda wancan abin da ya Allahu akbar.
Walima, sai ya san annal ma, ruwan da aka tatso masa wanda ya kama da nagiya, allazi shariba Shehu ma'un falnisu la ma'ul hamr, ba ruwan giya ba ne, na magani ne.
Na'am.
Wallahu ta'ala al-muwaffiq. Wallahi da yawan abun haka yake faruwa.
Allah ka ba mu ikon cin jarrabawa.
Allah ka taimake mu.
Amin, amin,
Amin Shehu.
Allah ya taimake mu.
Amin Shehu.
Allah ya taimake mu.
Amin Shehu.
Allah ya taimake mu.
amin.
Eh, eh, kawai sai taimakon Ubangiji.
Ne shine ba dabara, ba ƙarfi, babu wayo a cikin abu.
Babu.
In Allah ya ce kawai shikenan,
Idan akwai inaya ta gudana shi kenan, duk sai a ɗauke wa mutum waɗannan abubuwa.
Yawwa, shi kenan, sai a ɗauke wa mutum.
duk sai gan shi ala babin sahala, babu wani tsalle a ciki.
Ba wani abu. Wallahi Allah.
Allah saka da alheri, Allah ya ƙara fata
Amin da amin, amin, amin.
Amma in ana son a wahalar da mutum,
A yanzu nan mai rawani zai zo ka
Haba.
Allah ke yi.
Amin shehi.
Kala ya ce, wasa mitu radiyallahu ta'ala anhu ya ƙulu, na ji Abdulaziz da Bagini da Shehun Mubarak.
Na. Shehi wannan.
Eh, shi ne yake faɗa mar saboda kashafan da ya gani, abubuwan da ya gani. Ga abu in mutum makashufi ne, gwargwadon kashafinsa, duk abin da ka yi, wallahi tallahi ka zo ya ganka ya gane. Na rantse da zatin Allah, wallahi. Eh, duk abin da za ka yi, in da ka zo kawai, ka zo kawai ala hasani hay'atin wa niyyatin, da kyakkyawan niyya, amma ko me kai kana zuwa an gane, an gane.
Kawai.
To, akwai malamai masu neman kashafi daban, masu ƙarfi. Kaga ilimin taurari wanda aka san shi, kaman wannan littafin Ibn Arabi,
Na.
Na.
me sunan littafin nan na taurarinsa?
Ba na Bayarabi ba?
Ba dai rabi ba, na Ibn Arabi, a ba ba hikima ba.
Man ba usul, man ba usul. Eh,
Wani ɗan ƙarami ka san mujiya yana yawan amfani da shi.
amfani da shi.
Idan kana zaune nan, duk mutumin da ya shigo nan, in ka kalle shi, duk niyyar da ya zo ka sani.
Na manta shi.
Duk abin da
Wannan rantse da zatin Allah. Kafan da zai shigo da shi, da wannan kafan za ka mar hukunci.
Allahu.
Kuma in ƙarya zai maka da gurin da zai zauna, shi zai zaɓi gurin da zai zauna da kansa, ba wanda zai ce masa zauna a waje kaza, ya zaɓa. In ya zauna ka san abin da ya kawo shi. Mutawai fi sa'atul habari. Me
Ah,
ka nuna shi?
na tuna, na tuna.
Eh, mutawi wani abu, mutawi fi sa'atul habari. Duk abin da za a zo in ka wai dan wa mutum makaryaci ne, a mai gaskiya ne, dan wannan ne, mai cin amana ne, mazinaci, duk abin da ka zo da shi ba sai ka faɗa ba. Kallonsa kawai in kai. In ya shigo zai zaɓi gurin da ya zauna. In zai zauna a hannun hagu ne to an san suwaye, in zai zauna dare da kai ne ka san me yi. In ya koma nan gefe da ka, duk gunda zai zauna
Majmu'u Tahtawi.
majamuwa ta tawi ala sa'atul habari. To haka. To akwai irin wannan ilimin na koya, to ya kuma wanda aka bayar an baka gaba ɗaya.
Shi Allah yi mashi a kai.
Malam Garba Arna, Allah ji kan rai.
Allahu akbar, amin. Kai, an yi mazaje.
Ya in yayi mahaifi kakansa ne ko?
Kakan
Idan yayi ƙasa yanayin wata guda, duk wanda zai zo zai hukunci da ƙasan ne. Wata guda ba zai share ƙasan ba. Duk wanda ya zo a cikin ƙasan zai yi mar bayani.
A wannan hisabin
Eh, ɗaya.
na wata guda, kowa zai shigo da wannan.
Wata guda. Kowaye.
Ko da wani lokaci.
Hukuncin ya riƙe mai arna ya gagara a garin nan.
Gaskiya, gaskiya. Ai shi ne na ce an yi mazaje.
To irin wa'innan abubuwan, wata rana ya tafi Ya tafi Kafancan lokacin mata ne muna can. To wannan duk akan irin barbashin ilimin ne
Eh.
wanda ake koya, ba wanda Allah yake bayarwa haka ba.
Eh. Mubasharatan.
Ya tafi wajen Malam Garba namu, gurin gidan su malam ne. Sai yana tafiya, shi kasan carbinsa ga duk tuta ne.
Eh, wannan ka eh eh eh
Sai so gamu da wani ɗan izala, ya kalli carbin sai ya kyama. A lokacin ana cikin gane iskancin izala.
Sosai.
Sai fara sukan carbin a cikin mota a fili. Ai a lokacin izala tana kan ganiyanta ne. Sai shi kuma ya ce masa, ina za ka? Sai ce za shi Kaduna ne. Ya ce duk abin da za ka je ba za ka samu ba.
Wai, ka yi wannan kawai.
In ji ma Garba. Sai ya ce a gyara zai kai, kuma an ya kai wanda ya fi wannan ma ya gyaro. Ya ce to wannan ba zai yi ba.
Ba za ka samu biyan buƙata.
Sai ya ce ba za ka samu. Ya ce haba mala. Sai ce to in ya yiwu ka zo ka dawo anguwa na layi kaza, gida na gida kaza, ka ce ga ka faɗi sunan mai gidan, suna na Malam Garba mai arna.
Eh. Eh, lokacin.
Eh, ya ce ka zo ka sami.
Lokaci ba lokaci ko ya shekara.
An yi abubuwa aka dawo, ya tafi aikin, ya tafi komi da komi Kaduna, abun bai yiwu ba. Ya dawo ya zo gidan, yana zuwa sai ya ce ka zo? Ya ce to ka ji, kai macin amana ne, akwai matar abokinka wanda kake nemanta, mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza, ya yi masa kaca-kaca.
Mm.
Sai ga munan da nema da malanta ne.
Allahu akbar.
Sai muna zuwa ya ce ya tashi fita, ya ce don Allah ya rufa mara asiri. Ya ce wani asiri? Dan iska matsiyaci kai, dan izala mutumin banza. Yemar kaca-kaca. Muna zuwa ko muka same su, yana tsaye yana koran shi, yana kuka, ya sa riga ka dogo.
Suna kuka. Sai ɗan mai tuwo.
Malam ya mar kaca-kaca, ya gaya masa, ya ce macin amana ne kai. Ya ce don Allah ya rufa mara asiri. Ya ce ba ka ce ka isa ba?
Mm.
Ya ce to ƙarya kake.
Maƙaryata ne.
Eh, to daga nan ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, har ya tafi. Ya ce bashi ɗan iska mutumin banza, ya tafi. Ya ce kuna ganin mu mutanen banza ne.
Mm.
Wannan ilimi ba ma irin wancan ba ne. Wannan don akwai zulumu a ciki, wannan akwai zulumu, amma wancan tangaran ne, shi na kashafi tangaran ne, amma wannan ana koya. Eh, wancan ko ba koyansa ake ba, a'a, aikinka ne yake sa in ka dace kawai ka riska, shikenan.
Ina da saka ina sa.
Saboda zama da mutane lafiya ba ƙaramin abu ba ne. Wasamitu min gairi shehin, na ji ba a bakin shehin ba, radiyallahu anna ba'du lakabiri, daga cikin manya, kana lahu uddatan ashabin, yana da abokanai masu yawa, wala ya takhayyalu najaba, amma ba samun ƙwararru illa min wahidin, sai dai daga ɗaya daga cikinsu. Ba ga sunan suna nan tare, amma ƙwararre najaba, wato haziki, kamar haziki, to akwai ɗaya daga cikinsu. Fara da an yi tabirhum yawman, sai wata rana ya nema ya musu jarabawa, fatabarhum, sai ya jarabta su, fafaru bi jumlatihim, sai dukkansu suka watse, siwa zalikal wahidi, sai wannan ɗayan.
To.
Wa zalika, shi kuma annahum tarakahum, ya ba su ne hatta ijtama'u ala babi halwati, Sai sun haɗu a ƙofan halwarsa.
Na.
Fa azhara lahum suratu imratin, sai ya bayyana masu suran wata mace, ja'atu, ta zo masa, fadakalat halwa, ta shiga ɗakin da yake. Duniya ake sarrafa duniya da ka sani, in kana son ka ga in duniya za ta zo maka a siffan mace take zuwa.
La ilaha illallah.
Duniya wannan da ka santa, in za ta zo maka, ainihin halittanta a surar mace ne.
Na'am. Halittarta Na'am.
Eh,
To.
a surar mace take zuwa. Shikenan, faƙama Shehu, sai shehin ya tashi, wata kalama sai riƙe hannunta suka shiga. Fa'iƙanu, sai suka sakankance annan shi ishtagala ma'aha bil fahishati. Ka gani? Ya shagala da alfasha. Fatafarraqu kullahum, dukkan su sai suka ci ashe gayyan tsiya ne. Wa hasirat niyyatuhum, dukkan niyyarsu ta ɓaci, illa zalikal wahidi, wannan ɗaya ne kawai ya ce. Fa innahu zahaba, shi ya tafi, wata bima'in, sai kawo ruwa, wajala ya sanuhu, sai ya zo ya hura, ya dumama wutan. Bi kasanin an yakta bi Shehu, da nufin in ya fito shanye wanka da ruwan.
Na'am. Allahu.
Kaga inaya inaya ce yawa.
Eh.
Faƙala, sai ce, ma haza allazi taf'alu, me kake aikatawa shi muridin? Faƙala ce, ra'aytul mar'ata, na ga mace ne, kaddakalta, ka shiga. Faƙultu, sai na ce, la'allaka ta taju ila gusulin, watakila kana nufin ka yi wanka. Fasahantu lakal ma'a, sai na dumama ruwan. Faƙala lahu Shehu, sai shehin ya ce, wata tba'ani ba da an ra'aita ni ala ma'asiyatin, yanzu ka yarda da ni bayan ka ganni ina saɓon Allah? Faƙala, sai ce, walima la atba'aka, me zai hana in bi ka? Wal ma'asiyatu, shi sabo, la tastahilu alaika, ai bai koru gabarinka ba.
Allahu akbar.
Ai za ka iya yi.
Eh.
Eh.
Kai.
Fi haƙƙi wa inna ma yastahilu, ya koru ne fi haƙƙi anbiya'i alayhi salamu, annabawa ne ba za su iya ba. Idan ka yi sabo, wannan ba korarre ba ne. Wannan amsan
Tana da yawa.
rikicin da ya faru kenan lokacin da aka kawo sukan Halifa Sunusi a Madinatu Kaula.
Oho.
Aka ce ya ɗauki hoto da mata, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, saboda haka bai kamata ya zamo halifa, bai kamata ya zamo kaza. Sai halifa ya ce, kaga duk abin da ka faɗan nan? Ya ce sai na Umar ya yi fiye da wannan, amma bai hana shi zama mutumin kirki ba. Wallahi amsar da halifa ya faɗa, billahi lazi. Ya ce kaga duk abin da kake faɗan nan, abin da ake cewa halifa ya aikata, ya aikata, ya aikata, ya ce duk bai kai sayyidina Umaru ba, amma shine na biyu a duniya. Ma'arifa ne ai. Kaga ka tara bala'in ka kai a nufin ka a kai shi wuta.
Kore. Kore.
Eh, sai ya zamo ba dai yana raye ba, to yanzu kuma ya hau tudun da za a kawar da wannan. In ya gyara aikin sai me?
A wasu.
To abin da Umar ya yi shi ya yi?
Bai isa ba.
Ina.
Haka abubuwan su. Wani abun aka zo duka ɗaya kawai za a kawar da mutum. Ba yawan zunubi ne ke hana mutum samun nasara ba, a'a, Rashin sa'a ne. Ba kuma yawan aiki ne yake sa mutum shiga aljanna ba, sa'a ne. Yawan aikinka ba shi yake cewa dole ka yi nasara ba, wallahi sa'a ne. Ba kuma yawan zunubi ne yake hana mutum samun nasara ba. A shi dai sa'a ne, in dai mutum ya yi sa'a shi kenan kawai. Shi Allah ba wani abin da za ka yi ka burge shi. Kawai ina ya ce in ya jefa maka shi kenan sai ka riski abun ka kai. Allah ka mana bijaya Rasulullahi. Ya ce walima walam uhaliduka, ban taɓa yin muhalada da kai ala annaka nabiyun, akan kai annabi ba ne. La ta'asi, ba za ka saɓi Allah ba. Wai na mahalatuka, na yi maka muhalada ne ala annaka basharun, akan kai mutum ne. Wa naka arifu minni bi ɗariƙi, na zo wajenka ne kafi ne sanin wannan hanyar ka shigar da ni. Wa ma arifatika, sanar da ni da za ka yi baƙiyatun fika, ai yana tare da kai. Abin da ka sanin ai bai cire maka baka san shi ba.
Eh.
Saboda haka ba sharadi ba ne wali a ce bai saba Allah ba, ba sharadi ba ne. Annabta ne ba hali, amma wali yana saban Allah. Sabon Allah su ko bai canza shi daga kujeran abin da ya sani ba.
Allahu.
Kaga ƙurewa kenan.
Wani inaya.
To wannan shine mizanin da ba a ganewa.
Sai dai wanda Allah ya ba.
Sai ka gane cewa don mutum kana ganin shi wali ya yi wani abu na sabo, sabon daban, amma wulaya tana nan. Tana nan. In ka taba shi ka sha mamaki. Ga zafi. Ga misalin abubuwa ba mu iya sanin cewa, amma kaman wannan Alfa Jami'u ya yi sai duniya ta yi duhu gaba ɗaya, shi kuma ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya addu'a sai sama ta buɗe. Kamar dai asa Musa, Annabi Musa da Fir'auna da Saratu Fir'auna. Wannan dan ni na manci shekaran da aka yi ne, amma yana rubuce da shekaran da aka yi. Sai sake ɗaga hannu ya yi addu'a, wancan shi ma ya gwalangwalan ɗinsa ya sake dawowa da abu. Alfa Jami'u sai sake na biyu, ya yi na biyu, ya yi na uku. Sai ce to, idan ya sake na uku, ya ce zai yi addu'a zai kashe shi. Wanda ya yi baƙin ciki da mutuwarsa shi ma zai mutu hawa 70.
La haula wala quwwata. Mazaje. Allah mu gode ma.
Ya ce in ya sake yi, wallahi in ya yi addu'a zai kashe shi. Ya ce in ya kashe shi, wanda ya yi baƙin ciki da mutuwan wannan mai tsafin zai mutu. In wani ya yi baƙin ciki shi ma zai mutu hawa 70. Shi ne a nan ne ya ja baitin wa man naza'ani fi maqami wilayatin aqatluhu qatalan shani'an bi sayfaini wajadi rasulullahi min ghairi buhtani.
Allahu.
Anan ne na san jinin manzo Allah ne. Duk wanda ya ce zai jayayya da ni zan kashe shi da takobi guda biyu. Ya ce wa man naza'ani fi maqami wilayati aqatluhu qatalan, zan kashe shi kisa shani'an a walakance bi shay'aini da abubuwa guda biyu. Ya ce wajaddi rasulullahi min gairi buhutani, kakana manzan Allah ne. Ban faɗi wannan dan ƙarya ba. Wannan abin da ya ja kenan a cikin baitin.
Allahumma salli ala sayyidina
To
Hadi na
fama duk mu'amalan in ka zo za ka iya zuwa ziyara wajen sai biyu ka da bulala. Eh, duk matsafan garin sai da kowa shiga taitayinsa saboda shi.
Saboda ya fi su.
To irin wannan, irin wannan. To kaga ɗansa kuma abokinmu ne, ya zauna ma a gidana nan, a nan gidana, ai ƙwarai da gaske ya zauna a wajena, babban ɗansa Lukman. Allah ke fitina ne shi ma. Haba haba. Yayi. Wa ma'rifati baqiyatin fika fal wasfu alladhi arabtuka alaihi, ai siffan da na sanka da shi lam yazal, bai gushe ba. Fala ta tabaddalni niyyatun, saboda haka niyyata babu dalilin da za ta canza. Wala ya tarak li hadirun, tunani na bai canza ba. Faqal lahu shaykhun, sai shehin ya ce masa, ya waladi, ya kai ɗana, tilka duniya, to wanda ka ga na riƙe ta na shiga da ita ba mata ba ce, duniya ce. Na gwada ka ne.
Na.
Tilka duniya tasawwarat bi surati imra'atin, tana sura da suran mace ce. Wana fa'altu zalika, ni ne haka amdan da gangan. Liyan qadi'a ni ulaika alqaum, wanda suka taro a waje na dan su watse. Koran su ne. Saboda ba za su iya ba. Malaman zahirai ne. Fadkhul ya waladi, ka shiga. Wafaqaka Allahu ma'i ila halwatin, Allah ya datar da kai da ni wajen halwa. Fal tara imra'atan, kaga wata mata da ya shigo? Fadakala, sai ya shiga. Falan yajid imra'atan, bai ga wata mata ba. Fasdada mahabbatan ala mahabbati, sai soyayyarsa ta karu akan soyayyar. Wallahu ta'ala muwaffiq, Allah shine mai datarwa. To haka ma'arifa yake, haka ma'arifa yake. To wannan shine izala, in ta kalli wani abu sai ta cakuɗa shi da wani abu, sai ta tura wa mutane, su kuma sai su haukai, sai zagi, sai tsinuwa, sai zagi, sai tsinuwa. Allah da ya tashi maganin abu da suka jefi iyayenmu da fasikanci, kaf shugabanninsu sai Allah ya dawo musu su ne manyan fasikan. Wallahi a ce ga duk wanda suka yi wannan rajamun, wallahi ɗai-ɗai ne za a samu wanda, amma wallahi yawancinsu sai da Allah ya jarabci su, su ne fasikan kuma. Ai abubuwa masu yawa haka abubuwan suke tafiya. Kuma har yanzu in ka je ka shafa sai ka ji wanda ya fito, ya fito ne akan mata ne ya gudu. Wani ya zamo jarumi ne akan mata ne, duk yawanci haka Allah ya musu. Sai kaga ashe luhumul auliya usumun, naman wali sumun ne. A yanzu abin da ya ɓata al'umma ai babu kaman su, har 'yan haƙiƙan ba su kai su fasikanci ba, domin su jahilai ne, su kuma malamai ne. 'Yan haƙiƙan ba su kai malamansu na jaba, ƙwararrunsu fasikai ne. Allah kiyaye. Mu kuma ba malamanmu ne fasikan ba, a jahilanmu ne fasikan, amma su kuma malaman zaɓaɓɓunsu su ne fasikan. Wannan ai ya isa. Saboda haka mun gode wa Allah, Allah shi kare kare mu, albarkan sayyidina Rasulullahi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. صلاة تملأ الأزال والأبد الزمن ومكان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Alhamdulillah.